Tawo.
Sai ka ji an ce gidanta ba za ta yi aure ba har sai ta yi digiri, ta zama likita ko lauya. Wanda daga ƙarshe ta gama karatun amma aikin ya gagara a gare ta. Wanda daga ƙarshe ta gama karatun amma ta dawo ba miji saboda wani sabon girman kai da wayewa ya shige ta.
Na gode.
Tana tunanin ta wuce matar talaka, yanzu sai dai matar manya. Saboda ta yi karatun boko mai zurfi. Daga ƙarshe ma ta tashi tutar babu, ba aiki, ba aure, ba mutunci.
Kai jama'a. Wa wallahi ubanta za ta ci ranka yi.
Ana jiya.
Can bala'in nan. Wallahi wallahi rafke bari ka ja.
Kuma illa ga ya mace. Na gode.
Eh?
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faraamediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Not switch in life. Many of these children are not in school because they contribute in livelihood of their family. That is
And far-reaching communication. Thirdly, improved media. Mr. Chairman, sir, permit me to elaborate my point one by one. Firstly, improvement of transportation. It is no doubt that transportation is one of the most fundamental fields of technological activities. Both society and businesses has benefited from the new transportation strategies. People and goods may move around. My opponent talk to transportation because with science and technology, our transportation makes easier. Secondly, distinguished audience, none of you here can deny the fact that science and technology make our communication fast and far-reaching communication. It should come as no surprise that technological advancements have dramatically enhanced communication method and speed all across the world. This level of accessibility and simplicity have enabled everyone interact, converse, and work on a global scale. Thirdly, enhancing education and learning have increased thanks to technological advancement because education is the backbone of every economy. People require well-structured educational facility in order to learn how to understand data. You can all agree with me that online gateways and websites can also enable educational institutions to provide educational material in a new manner and allowing students to master materials using computer systems. Finally, with this undisputable and acceptable point of mine, I hope I could convince you that science and technology has done more good than harm to the society. Thanks.
It's a wake-up call to everyone of the government to see that all children are back to school. We must all educate. Don't have to be an army commander to lead this campaign. So also you don't have to be Dangote or a taller of this country for you to help them. In fact, and you don't have
Good day to you all. My name is Khadijat Kabir. I stand here unshakably like an iroko tree to against the motion which say that science and technology has done more harm than good to the wide world. Distinguished audience, today I wear courage like a shell refusing to hide those who fall fighting in a village step. Let me start asking a question. Ladies and gentlemen, do you know why majority of the people in China resemble one another? I am sure you may not know. Sit comfortably on your comfortable seat. I will tell you. Majority of the people in China resemble one another because their genes have been damaged by the chemical and dangerous used in First and Second World War. Similarly, science and technology has a lion's share to contribution in faced by many countries in the world, such as bombs, guns, anarchy, to mention but few. Moreover, accuracy of accident. Before discovery of science and technology, we did not have any experience about motor or plane crashes. Conclusively, discovery of science and technology can never ever be a blessing because it has led to damage of some people. Thanks.
Evolution of science and technology is a great blessing to the entire world, and it can be continued to be a blessing to our generation. But before penetrating, it is better beneficial and preferable for me to greet the important personality here present, in person of Mr. Chairman, sir.
Accurate timekeeper, the incorruptible panel of judges, the moderators, co-debaters, distinguished audience, good day to you all. Standing here in your midst is Maryam Muhammad Nasir from the most recommended establishment of learning, that is Government Girls Day Secondary School, Sarkin Kudu Gusau. I am confidently and strongly here to support the motion which says that science and technology has done more good than harm to the wide world. But before penetrating, it is better beneficial and preferable for me to define the key words of today's agreement, which are science and technology. According to the Oxford Advanced Learners English Language, 8th edition, page 106, defines science as physical and natural through observation and experiment, while technology is the application of scientific knowledge. Distinguished audience, you will all believe with me that science and technology has done more good than harm to the world, based on the following realistic point of mine. Firstly, science and technology has made life easier and more comfortable for humans. Secondly, science and technology has developed our agriculture from traditional to modern method of farming. Thirdly, science and technology has developed our health sector. Mr. Moderator, sir, am I permitted to elaborate the stated all state point one by one? Firstly, science and technology has made life easier and more comfortable for humans. Distinguished audience, you will all believe with me that science and technology have enabled us to save both time and money by using microwaves, fans, smartphones, cars, to mention but few. Secondly, science and technology has developed our agricultural sector. Distinguished audience, you will all believe with me that importance of science and technology to our agricultural is much overemphasized. Science and technology has developed our new crops and improved our farming technique. It also used to develop pesticide, herbicide, and new irrigation methods. Thirdly, science and technology has developed our health sector, meaning through medicine, science and technology has made a significant advancement in healthcare by providing medicine, X-ray machine, operating system, and so on. With this indisputable and acceptable viewpoint of mine, I hope I was able to convince you that science and technology has done more good than harm. Thanks.
Is just like a pregnancy. You can hide it and cover it, but after 9 months, it is going to appear. Today, by the grace of Almighty Allah, the reality will eventually appear. Honor and respect are given to whom the honor is due by respecting the important personalities here present in person of Mr. Chairman, sir, Accurate Timekeeper, incorruptible panel of judges, co-debaters, distinguished audience. Distinguished audience, good day to you all. My name is Ramlat Abubakar from SS2K. I am confidently standing here to against the motion, which says that science and technology has done more harm than good to the society. Mr. Chairman, sir, science and technology has negatively affected our daily activities in our society. Firstly, it can be easily handled by irresponsible people. Secondly, it affects our health and our lifestyle. Mr. Chairman, sir, if on the one hand science and technology has produced a lot of wonders, on the other hand, there are also disadvantages of science and technology in our society.
Bidiyo. Kware ku wallahi.
Firstly, science and technology increase anxiety in our life. In 2017, study of 254 college students found that those who were addicted to internet had abnormality of anxiety and struggle to control their time effectively.
Kai, kai, kai.
Secondly, science and technology.
To Allah ku kashe abun nan don Allah.
You can all agree with me that science and technology has affected our health and our lifestyle, social media and mobile
Kashe abun.
Ta haɗa.
devices.
Kabiru ta haɗa.
Can lead to psychological and physical issues such as eye strain and difficulty focusing on important tasks.
Tahi.
They may also contribute to more serious health conditions such as depression. Finally, with this indisputable realistic reason of mine, I hope I have convinced you that science and technology has done more harm than good to the
Bari in ce in gaida Alhaji
To.
society. Thanks. Na Fatima Mukhtar, na fito ne daga
Ya fasa.
Ka san saura kaɗan in sai da wayata zan
makarantar mace je ka dawo ta Sarkin Kudu Gusau
Gwara da baka sayar ba.
wayata da kuɗin zan shigo.
mai taken ilimi shine jari. A tsaye nake tsaf, babu shakku babu wata domin ƙalubalantar zurfafa ilimin 'ya'ya mata. Ɓata lokaci ne kawai a kansa, ba hakan kawai na tsaya ba, face ina da ƙwarorin hujjoji na kamar haka. Na ɗaya, mu duba da tun farkon kakannin kakanninmu mata, su ma ba su zurfafa karatun boko ba, kai wasu ma ba ta yi sama ga baki ɗaya ba, kuma haka suka yi rayuwar
Kai.
Hujjata ta biyu ita ce babban dalili wanda 'ya'ya mata afkawa mawuyacin hali a makarantun jami'a.
Kai jama'a, kun ga inda kuke da aiki nan wallahi. Nana Allah, nan kuke da aiki.
Rashi, wato talauci, wanda na yi imani har ga Allah yakan iya zama barazana ga kowace irin ƴa mace ɗan har gidansu masu ƙaramin ƙarfi ne. Ma'ana ba ta iya ɗaukar nauyin karatunta, wanda ta hanyar hakan za ta iya haɗuwa da samari ko kuma 'yan matan banza su ɗauki nauyin karatunta, kai har ma da abincin cinta. Daga baya su bijiro mata da wata hanya ta lalata da biyan buƙatunsu na banza. Wai ya billah, hakan shi ma ɗayan ɓangaren takan iya faruwa. Lakcarori ɓata gari sukan iya amfani da damar su ta malanta su kada yarinya domin wata manufa ta su ta banza. Daga baya su nemi ta ba su kanta domin su gyara mata kari obarta, wanda su kansu abin da za su yi bai dace ba, ba za su so a ma 'yarsu ko kuma ƙanwarsu ba. Kun ga nan ilimin ya mace ya zama ɓata lokaci da kuma illa ga ya mace kenan. Hujjata ta ƙarshe ita ce mafi yawancin 'yan matan zamanin nan namu sun kai mizanin aure kuma sun nuna auren suke so.
Tawo.
Amma abin haushi da takaici sai ka ji an ce gidansu ba za ta yi aure ba har sai ta yi digiri ta zama likita ko lauya. Wanda daga ƙarshe ta gama karatun amma aikin ya gagara a gare ta. Wanda daga ƙarshe ta gama karatun amma ta dawo ba miji saboda wani sabon girman kai da wayewa ya shige ta. Har tana tunanin cewa mace matar talaka yanzu sai dai matar manya saboda ta yi karatun boko mai zurfi.
Na gode.
Daga ƙarshe ma ta tashi tutar babu, ba aiki, ba aure, ba mutunci. Ya masu girma da bayan nan
Kai jama'a.
ya masu girma masu saurare na da wannan hujjoji nake
Wa wallahi ubanta za ta ci wa ranka ɗin. Can bala'in nan wallahi wallahi rafke bari ka ja.
ɓata lokaci ne da kuma illa ga ya mace ke. Na gode.
Eh?
Suna na Balkisu Bello. Na fito daga makarantar mata ta Je Ka Dawo Sarkin Kudu Gusau mai taken ilimi shine jari. Na samu kaina a cikin bakin ciki da takaici a lokacin da ta abokiyar karawata tana jawabi akan cewa wai ilimin 'ya'ya mata ɓata lokaci ne kawai. Ta yaya ma hakan za ta faru ake abokiyar karata? Amma kafin in ce komai zan so in ɗan yi tsokaci akan jawabina.
Ya ma ba.
An yi wani lokaci da dama da mutane suke tunanin cewa ba dole ba ne sai 'ya'ya mata sun samu ilimi. Sannan akwai mutane da dama da suke kalubalantar ilimin 'ya'ya mata, yayin da suka ce inda ya dace da 'ya mace shine gidan mijinta. To ku yi tunani a lokacin da suke yawon tallace-tallace domin rufa wa iyaye da su kansu asiri. Me yake biyo baya face lalacewa? To me za a yi don a taimaka musu? Shine a ilmantar da su. Yayin da 'ya'ya mata suka samu ilimi, za su zama masu hidimta ma al'umma a matsayin likitoci, lauyoyi ko malaman makaranta. Ko da bayan aure, ilimin 'ya'ya mata na da matuƙar muhimmanci ko don tarbiyyantar da 'ya'yansu. A bisa wannan nake son gabatar da hujjoji na kamar haka. Da farko zan so mu ɗauki ilimi shi kan san menene ma'anarsa. Sanin kowa ilimi gishiri ne da kuma jigon zaman duniya da lahira na kowane bil'adama. Kama da na addini kai har ma da na boko wanda ake zuwa neman sa a kowace nahiya. Sai yake sai tuna kama abokiyar karawa da wani malamin addini inda yake cewa al'ilmu in kattarab, shi ilimi tamkar ƙasa yake, ka neme sa a duk inda yake. Shi yasa kai ya halatta wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbansa su je neman ilimin boko, saboda ba zai lamunta da cutar da addinin musulunci da shi ba. Har aka samu wani sahabin da ya lakanci ilimi a cikin ƙanƙanin lokaci. Hujja ta ta gaba ita ce, idan har ilimi ya kasance jigon kowane bil'adama, to ta yaya za a ce ɓata lokaci ne ga 'ya'ya mata da su ilimin boko? Bugu da ƙari zan sai ƙara suna kama abokiyar karatu da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa aljahilu mayyitun walau kana hayyun.
Oh, shi kenan ma.
Shi jahili matacce ne ko da ku ya kasance raye. Tambaya ta gare ki ake abokiyar karata, kai har ma da masu saurare na. Shin a cikin waɗanda annabi ya magana a kansu babu 'ya'ya mata ne? Hujja ta ta gaba ita ce, mu yi la'akari da mafi yawancin asibitocin ƙasar nan, da za ka tara likitoci maza sun fi yawa akan likitoci mata, wanda ƙarancin ilimin 'ya'ya mata ne ke jawo haka. A bisa wannan nake so jama'a mu yi duba da al'amarin ta fuskar addini da kuma al'adance. Sanin kowa haramun ne wanda namiji zai taɓa jikin wata ƴa mace wanda ba muharramarsa ba, ba kuma da wani dalili mai ƙwari ba. Amma abun baƙin ciki da takaici, mafi yawan matan da suka haihuwa a asibiti, musamman wanda za a yi wa CS wato operation a gurin haihuwa, wallahi maza ke yi musu shi. Wani lokacin ma kafiri wanda ba addinin mu guda ba shi ne zai tura jaririn a cikinta, wanda dole ne sai ya taɓa ta ko ya ga tsiraicinta, wai ya billah. Saɓanin da ya mata sun yi karatun likitanci da.
Kaja.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faraamediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.